Kai, ban ja maka kunne wannan yarinyar ba kai ba ita ba? Eh? Ban ce maka kai namiji ne ita mace ne ba, kai ta kanka kai ta kanta ba. Eh? Ban faɗa maka ba? To kai ka san hanyar gida. Ita ma ta san hanya, daga yau sai yau ba kai ba ita. Kai taka gurin, kai taka gurin. Ka ji ni? Ko baka ji ba?
Haba Asabe. Yanzu me amfanin wannan saboda Allah da Annabi? Yanzu a ce ke da ke tsakanina da ke kuma shi kike so ki wanza tsakanin yaran nan? Yan uwa ne fa, kar ki manta, baki isa ki raba su ba.
Kin manta, kin kasa ganewa. Ba zan taɓa son ki ba da ke da wannan ƴar taki. Ba na son ku, ba na son ku. Ban son jin muryan ku ba.
Lallai Asabe kin ban mamaki. Wannan jahilcin kishi har ina. Kin ga ki kwantar da hankalinki, bata isa ta raba ku ba. Wallahi tallahi baƙin kishin nan naki zai haifar miki da ɗa mara ido.
Har yanzu ba ku je Islamiyya wani?
Wallahi dama yanzu nake cewa idan suka gama cin abinci sai su je Islamiyya. Shi ne yasa ku sauri.
Ita kuma Asaban fa har yanzu ina take? Ba ta dawo ba ne?
Gaskiya dai har yanzu bata dawo ba. Amma na fi kyautata zaton ko saboda matsalar man nan da ake fama da shi shi yasa bata samu mota da wuri ba. Amma na san ba za ta daɗe ba.
Saboda an gabana nan shine aka ta samun ɗa a gaba za a bashi guba ya ci ya mutu.
Wai lafiya ki kuwa? Me yasa ba ki so ki ga an zauna lafiya a gidan nan? Da kike magana guba, za ta sa guba a cikin abin ta ɗauka ta bawa ƴarta da ɗanki tare?
Ta zo kai!
Wai me yasa kike haka? Me yake damun ki?
Hmm? Ai ni ce musifaffiyar, na sani ai. Ka gaji da ni shikenan, ba damuwa, sai mu fita ni da ɗana mu bar maka gidanka. In ya so kai da wacce take zaman lafiyar da kai ku zauna da ƴar tata ku cinye junanku, mu kuma ka ja mu ka kai mu bola.
Amma dai kya ba mun da je Islamiyya ko?
Ba za shi ba.
Oke, jahilcin na kike so ya gada ki.
Eh, ya gada.
Haka ne.
Dan Allah.
Annabi yayi gaskiya.
Diyar mijinki ai diyar ki ce, ɗan miji riƙe shi ɗanki ne, ɗa na kowa ne matar uba, ɗan kishiya da ɗanki karki rarraba. Waiwa ce matar uba, mai gallazawa ‘yar miji matar uba, matar uba, matar uba, matar uba, matar uba.
Hajiya, kina gidan sha uku. Gaskiya kina cikin matsala. Amma menene ke tafiya ki, Hajiya?
A Malam, na zo ne akan abokiyar zamata. Na lura mai gidanmu ya fi ƙaunanta gaba ɗaya, ya ɗaura min ƙarar tsana. Ko jini na minti ɗaya bani da shi a gurin shi. Na yi ƙoƙari na ga na yi fari a gurin shi, amma ina, abin ya ƙi gaba ɗaya, kullum ita yake gani da aske. Ni ko a cikin duhu yake gani na. Malam, me zan yi, ya za a yi?
Akwai aiki a gaban ki, Hajiya. Babu wata sauran ƙauna tsakaninki da mijinki. Amma mu da mu da miki da ƙaunar da yake wa abokiyar zaman ki kanki.
Yawwa.
Amma bisa shari'i guda ɗaya.
To me sharaɗin, malam? Mene ne sharaɗin?
Dole sai kishe ki ta bar gidan.
Ƙwarai kuwa, ai hakan nake so dama. Wallahi malam, na gwada haka a gurare da dama, gurin boka ne, gurin malamai ne, gurin kai duk inda kake tunanin fa wannan na fa wuce gurin fa, duk na jajje gurare daban-daban, wallahi ban yi dace ba. Na rasa ya zan yi da wannan matsiyaciyar matar.
Ai ni ma ba cewa ne zai rabu da ita ba. Za ta rabu da shi. Za mu kore ta ta bar gidan ta shiga duniya har abada. Ba wanda zai ƙara jin labarin inda take. Kuma har abada ba za ta dawo ba.
To, ai ni malam a daidai na Har in wannan ita kenan sharaɗin, na amince da ita malam. Mata ta uzura wa rayuwata? Ha kawai ta same ni da mijina tana ƙoƙarin ta raba ni da.
Ga wannan hajiya.
Yawwa. To wannan.
Idan kika je gida, ki zuba garin maganin nan a wuta, ki ajiye shi a bakin ƙofar ɗakinta. In ta shaki wannan abu, to har abada kin gama da ita, aiki ya kammala. In ta shiga duniya, har abada ba za a ganta ba.
Yawwa, insha Allah. Zan yi. To mun gode fa malam. Mun gode. Yanzu malam menene abin sadakan da zan ɗan kawo?
Ai mu ba a mu sai aiki ya kammalu, an samu nasarar aiki, sannan a dawo kuma a biya mu.
To in Allah ya yarda.
Eh, wannan shine cikan ayyukan mu kenan.
To mun gode wallahi.
Eh, babu matsala.
Ta yi da sallan ne?
Na yi da.
Kawo maka abinci?
Halin da nake ciki ba zan iya cin abinci ba.
Wani hali kuma? Kai ba ka baza ka ce ka je gidan mai gari an faɗa wa mai gari, mai gari kuma ya baza mafarauta daji an je neman ta ba?
Yau ko kwana 3 ba mu ga Mariya ba. Ba mu san kuma halin da nake ciki ba har yanzu. Mai gari kuma ya ce mafarauta da maharba ba inda ba su zagaya ba, ba za su ganta amma ba su ganta ba. Ba dole hankali na tashi ba.
Kai kike tada hankalin kanka. Ni fa ina ganin Mariya gajiya ta yi da zaman gidan nan. Tana so ta ga duniya, duniya ya ganta ta gogu, ta buɗe ido, ido ta yayi tar a duniya.
Allah, Mariya ba za ta aikata irin wannan abu ba. Na san ta sarai. Ni dai ba na fidda ɗaya biyu. Duk abin da zai sa Mariya ta bar gidan nan ba abu ne mai daɗi.
Ba a shaidan mutum.
Kawai sai dai in sai mata addu'a. Mariya zan shaide ta. Tabbas.
Mutum ai shege.
Akwai dai wa'anda ba zan iya shaida ba amma Mariya zan shaide ta.
Kai, mutum malam mutum shege ne. Mutum shege ne malam, in za ka haƙura da Mariya ba dawowa za ta yi ba. Ni ɗin nan naman jiki na faɗa min yake Mariya ba za ta dawo ba. Gwanda ma ka haƙura ka ƙyale ta mu zauna mai zaman lafiya.
Za mu sa ta addu'a.
Allah ya amsa. Goganni in goge ki. Ga ɗaki ga ɗaki.
Allah ya shirye ki.
Allah ya shirye mu.
Malam Nasiru, ina gajiya. Jama'a lafiya? Eh to, an samu labarinta, amma labarin babu daɗi.
Kamar ya me fa?
Bisa ga yadda ka wasafa mana mu kuma ka san masu shiga daji ne da zuwa kasuwannin da muke cinikayya na namomin daji. Na je wannan kasuwa sai na ji ana sanarwar cewa an samu wata mace. Ruwa ya kawo ta daga wani gun, wato ruwa ya ciyo ta. Amma sai dai ka yi haƙuri, Wannan mata dai Allah ya mata rasuwa. Ni da na ganta na tabbatar cewa ita ce, kuma da ni aka yi jana'izarta.
Mariyar?
Sai dai ka yi haƙuri, Malam Nasiru.
Allah ya ji kanki, Mariya. Allah ya ji kanki.
Ka yi haƙuri. Allah ya gafarta mata. Sai haƙuri. Sai haƙuri. A huta lafiya.
Wuce mara hankali. Sai takalmin uwarki shekiya. Takalmin uwarki da takalmi kika zo duniya. Ɗauki ki ebo mun ruwa. Wuce! Matsiya ce. Banza. Ko uban tambele? Au, yau ma a maken ka shigo? A nan ɗinka ka shigo?
Ke rena hankali, ni ba na son sa ido. Wallahi kina mun sa ido zan ci mutuncin ki a gidan nan.
A'a, za ka iya.
Wallahi ba na so ni ki daina mun sa ido.
Za ka iya.
Wallahi zan miki rashin mutunci.
Oh, ikon Allah, ko ina na samo wannan matsiyacin yaron? Ina na tsinto wannan tsinannen yaron? Ina na samo shi? Zai min rashin mutunci kuma duka na zai yi. Da gaske yake kafin ya je ya kwashe mun kuɗin gyaɗa. Zai kwashe kuɗi, zai kwashe kuɗi, kuɗin gyaɗa na.
Matar uba, matar uba, matar uba, ki gyara halinki. Diyar mijinki ai diyarki ce, ɗan miji riƙe shi ɗanki ne, ɗa na kowa ne matar uba. Ɗan kishiya da ɗanki karki rarraba. Waiwa ce matar uba, mai gallazawa ‘yar miji matar uba, matar uba, matar uba, matar uba, matar uba, matar uba, matar uba. Matar uba, matar uba, matar uba, ki gyara halinki.
Ina jin ki. Ya na ga kuɗin duk ƙanana ne, ga gyaɗa ya ƙare a cikin faranti. Eh? Au. Yanzu so kike ki dinga cuta ta? Eh?
Ban kashe ko kwabo ba mama, wallahi iya abin da na saida kenan.
Kai? Au. Sata za ki dinga yi min ƙiri-ƙiri da raina, da idona, ina numfashi, cuta ta za ki dinga yi? A haka ki. Na ce ni zan kashe ki a gidan nan da ni zan kashe ki. Ni zan kashe ki. Wallahi tallahi. Sai kin bani kuɗi. Wallahi ai malam baya nan ubanki ba. Eh, kika yi min da kuɗi. Ni za ki dinga cuta? Ni?
Me za ka gana? Sai kin nemo min kuɗi na. Ɓarauniya. Ina kuɗi na? Me kika yi min da kuɗi, faɗi in ji.
Wallahi Allah kuma mun gani.
Au, ƙarya nake miki. Ƙarya nake miki kenan. Ƙarya nake miki kenan. Wallahi yau sai ki bani kuɗi. Yau me cutan ki a gidan nan? Ban gan shi. Sai ki bani kuɗi na. Sai ki bani kuɗi na, shegiya muguwa. Muguwa. Sai kin nemo min kuɗi na.
Na san irin matsalolin da suke fuskanta a gidan nan. Kin ji? Amma ina so ki zama mai haƙuri. Kin ji? Wata ran sai labari.
Ni idan akwai gidan da za ka kai ni in zauna a can, Abba, ni ka kai ni. Wallahi Abba, zamana a gidan nan wata rana Allah sai ta hallaka ni, Abba. Gashi yanzu ba ta bani abinci. Gashi da aikin da nake mata Abba ba ta gani. Ban san inda zan sa kaina ba.
Kin ga, ba ki da wani gida da ya wuce wannan gida. Kin ji? Idan na ce yanzu zan ɗauke ki kai ki wani gida, wani gida zan kai ki? Kuma yanzu kika bar gidan nan, ya zan yi da rayuwata? Ke kaɗai fa nake ganin raina ya ɗan yi sanyi. Ki ci gaba da haƙuri, kin ji?
Shikenan Abba. Duk abin da ka ce min shi zan yi, Abba.
Allah ya miki albarka.
Na?
Nawa nawa gyaɗa?
20 20, amma biyu 30.
Hadda mai gyaɗar? Iya gyaɗa kawai. To a kwano guda. Yawwa mai gyaɗa. Ya sunan mai gyaɗar?
Ai ina ganin shigarki. Shi yasa kika ga na yi fakin a nan na tsaya. Na ce bari har ki fito. Amma a kullum dai magana ta ba za ta wuce ba guda ɗaya. Ki duba yadda kike haɗaɗɗiyar mace, kike da kyau. Duk mutumin da ya ganki ya ga mace kyakkyawa. Amma za ki tsaya kina talla, kina zubarwa da kanki mutunci, har ki biye wa matar uba ta dinga ɗora miki talla, tana musguna miki haba. Me haka? Wannan ai zubar da aji ne.
A nan aka haife ni, ni ban san ko ina ba. To yanzu idan na gudu daga gidanmu ina zan je?
Wannan abu ne mai sauƙi. Ni idan na ɗauke ki, na san inda zan kai ki. Wajen da zan kama miki ya zama mai kyau, cinki mai kyau, shanki mai kyau, in tufatar da ke da mai kyau, in baki duk wata kariya na abu mai kyau. Ta yaya ba za ki so ki bi irin rayuwar da za mu je ni mai kyau ba? Kin ga ko rayuwa mai kyau ita kowane ɗa namiji kuma kowace ƴa mace muke buƙata daga mu haku daman wake da shinkafa ne.
To yanzu idan na gudu daga gidanmu babanmu ba zai taɓa yafe min ba.
Dakata don Allah. Shi mahaifin naki inda a ce yana da iko da gidansa da duk wannan matsalolin da suke bibiyar ki ba su zo ba, domin ko a gabansa ake dora miki talla, a gabansa ake gallaza miki, a gabansa ake miki duk wani abu na kaskanci. Matar uba ba ta yi ba, domin ko matar mahaifinki ba mutum ne kirki ba ce. Ki duba duk irin azabtar da kike ci a cikin gidan nan, da a ce ya isa da gidansa wallahi tallahi duk haka da ba ta faru ba. Duk abin da take miki wani mataki ya ɗauka, don haka matar uba ba ta yi ba.
Haka ne. To yanzu yaushe za mu tafi?
Na ake yi? Yau wannan shi ne ko? Amma salsa.
Eh, salsa tana nan ɗaki.
Mu ƙarasa. Zo saboda ka zama witness don kai ma shaida ne.
Au.
Manyan ƙasa. Ko kuma ku ne a gidan namu?
To ya ta yaya ba za ki ganni ba?
Gaskiya.
Ina mutum ne?
Wallahi ba ta nan.
Idan Salsa ba ta nan?
Wallahi ba ta.
To da ke ma wakiliya ce za ki aiwatar da komai.
Ko?
Ga ta nan. Wannan da ni da ita too much. Ki ajiye min ita. Wannan kidin ɗakin nan ne. Idan Salsa ta zo ki ce mata na zo.
A to dakata. In ce dai ba a ɗan hali ka.
A wannan ba ta komai.
A ko? To shi kenan.
Ni yanzu bari in je in ɗebo mata kayanta. Sannan kuma ga kayana ni ma ajiye ma. Dan mu mai dindindin ci ba koma gida ga kayan.
To shi kenan ba matsala. Mata, zo mu tafi ko? Ki saki cikin ki, nan ba komai duk ɗaya ne.
Kake da mu ai inda ita ce shi ke.
Kenan.
Lallai iska na walar da mai kayan kara. Ashe tun da ka zauna nan ni ina tunanin mu kake yi wa a da Allah ya taimake mu ya ba mu abin da za mu sa a bakin mu kwana wajen biyu ko girki ba mu daura a gidan nan ba. Ashe addu'an wannan yarinyar kake wa addu'a wannan wofin yarinyar da ta tafi ta tafiyan ta gantali.
Kin ga Asabe, Asabe ya isa haka. Yanzu matsalar da yarinyar nan take ciki na shiga duniya da kuma rashin abinci a gidan nan duk ba musiba ba ce.
Ah, masifa ce dai a gurinka, amma baran faɗa maka malam, idan ma Azima ta tafi bata dawo ba wahalanka ne, in kuma ta dawo duk wahalanka ne, duk wanda masifar bata shafe ni ba ko ɗaya ne ka.
Ko? Ni ko sai nake tunanin cewa ko bata ci darajar komai ba, aƙalla za ta ci darajar ita musulma ce ɗan doki. Ai sai ki mata addu'a.
A ni da Allah.
Ni kuma duk musibar da ta tunkaro na addu'a nake mata.
A kai dai ya shafa. Idan ta ga dama tafi ruwa gudu ba abin da ya dame ni, in ta ga dama ta dawo, in ta ga dama ta yi tagal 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 tafi duniya, ta yi ta tafiya, ta yi ta tafiya ba riga ba takalmi ba dan kwali ba komai, duk shafin ka ba ruwa na.
Allah shirye ki.
Allah ya shirye mu dai.
Allah sa ki gane.
Allah ya sa ka gane dai. Ni ba na son mugunta, wannan mugunta kake min saboda ya ɗaya ni da nake mata a cikin gidan nan abin da za mu ci ya gagare mu, amma saboda Azima Azima ka je ka cinye Azima kuma ba za ka dawo gidan nan. Allah ya shirye ka, Allah ya shirye ka malam.
Sai da aka yi min jan kunni akan magana aurenki. Na yi kuskure na je na aure ki. Ina tunanin zan gyara ki. Ashe musiba na ɗauko kaina. Wannan ma musibar Allah ka yaya min ita.
Alhaji kenan, Alhaji Tulu mai gidan naira. Ashe rai kan gare?
Salsa, mota ta ce ta samu matsala. Sai na ce bari in zo wajenki da fatan dai baki da baƙo.
Alhaji kenan. Aka wuce wannan abu a wurina. Ko da akwai baƙo a cikin gidan nan wallahi dole in sai tafi. Saboda kai fa ka kawo ni garin nan kar ka manta. Ni fa yar halak ce. A yan barikin ma ni yar halak ce wallahi.
Kai. Baki da mantuwa. Kina da halakci. Ja'iran nan. In salsa salsa.
To kai kuwa ni ko na zan manta da abin da ka min na arziki Alhaji.
To.
Alhaji Tulu kenan. Mai gidan kuɗi. Yau akan harka kenan.
Wannan haka yake, ki ƙara faɗa duk abin da yake so zan miki.
Shi sa nake son harka da kai. Ba wasa a cikin al'amuranka.
Salsa salsa. Yanzu yaro na zan aike shi zai kawo min kuɗi wani ɗan saƙo kaɗan duk abin da yake so sai a je a karɓo.
Allah Alhaji. Shi sa nake son ka Alhaji saboda ka san darajar bariki. Ka san daraja ta Alhaji.
Haba, ni na san darajar ki kuma na san darajar bariki. Salsa salsa.
Alhaji ki tunji me abin ya gaya min.
Ai abin yi ke ma kin sani.
Ko?
Ko? Eh?
Oga! Ah. Oga, kana ciki dama?
Da aka fi san ina nan, ya gaya ma?
Ni na ga shiganka.
Ka bi shiga ta ko dai an gaya ma?
Ni na ga shiganka.
Mene yake faruwa?
Dama an gama gyaran mota ne, na ce bari in zo in neme ka mu hanzarta mu tafi. Ka san muna da kaya a Gombe. Kuma mun riga mun yi bukin, kuma idan muka yi nawar zuwa ana iya ba wani, muna iya rasa kayan nan.
To sai me a daren nan yanzu za a ce za mu tafi hanya, ka san kuma hanya ba kyau. Me yasa kake haka?
Ga gani ne nema muka fito, ba mun fito mu zauna ba. Kuma gyaran nan daga an gama shi.
Kai dai ka tafi, ni ban tafi ba saboda ina da ajiya a nan. Akwai kayana. Ka bari da safe kamar ƙarfe 10 sai ka buga maka tashe ni. In yaso sai mu ɗau hanya. Yanzu da daren nan mu ce mun ɗau hanya, haɓa. Ina ajiyar da na baka?
Suna cikin mota.
Nawa ne suka rage yanzu?
200,000 ne, ba ka ɗauka ka biya masu gyaran mota ba ne da abubuwan da aka so aka yi gyara?
Yanzu sura nawa bai da nake ba?
200,000 ne daidai.
Je ka ɗauko min 150,000, sai ka bar 50,000. Ta ishe mu ai mu sha mai ko?
Za ta isa.
Eh?
Za ta isa.
Kai ba. Ka je sai ka bugo mu, sai ka buga mu.
Uga, ai haka?
Ba komai, mu je, mu je, mu je, ba wani abu ba ne, ba tafiya zan ba. Ba inda zan je, mahaukaci ne.
Yau fa akwai labarai a Instagram ko? Ga su nan kaca kaca. Yawwa, abu ina jin ka. Mun fara magana a ɗaki kuma mutane sun yi.
Abokina.
Na'am.
Abin da yasa na ce ma mu fita mu yi magana ba. Ka san magana ba za ta yi a ciki ba ne.
Gaskiya.
Maganar yarinyar nan da ka shigo da ita, aboki. Wallahi ita ce gaba tun da ka shigo da ita idona na kan yarinyar, to kai ne ba inda za a yi na motsa. Yasa na ce bari in taba ka, kuma na san tsarin ka sati ɗaya sati biyu ne ka tsara, amma wannan na ga abin yana nema ya nisa, na ce bari in dan taba ka.
Wai ta yaya ka san haka?
A'a. Abokina, kana nan ina nan, kuma har sai an ce ya aka yi na sani.
Gaskiya ko ni kaina abin ya ɗaure min kai. Domin ko tsanani na da daɗewa ta da yarinya shine sati ɗaya. Amma na rasa wannan yarinya, a'a, asiri ta mun me ya mun, gashi yau kusan kwanan mu 14 da ita.
Kai duba fa, ni yarinyar nan saboda ka na daga kafa, amma tuntun hoton ta ne ma a cikin
Ya wannan ai abu ne mai sauƙi. Ni sau nawa muna sharing, kuma ni da kai gaba ɗaya present tense ne da past tense. Ko ba haka ba, duk gaba ɗaya abu ne wanda kawai too much ni da kai.
Amma fa wannan yarinyar fa za mu ɗan daɗe fa, dan yarinyar kala ta ce.
Na mallaka ma.
Allah.
Allah halak malak. Kuma duk soyayyar da za ta kawo mun ai ba shi ba ne za ta wa iyayenta, saboda ta fi son iyayenta fiye da ni.
Wannan gaskiya.
Saboda da a ce tana bin umarnin iyayenta ba za ta bar su ta biyo ni ba. Ina wata soyayya kuma ta rage?
To ai ni da ma damuwa ta dai in samu amincewar ka.
A'a, ni amincewa ta ni daga nan ma ko ma ɗakin na ban ma.
Allah.
Allah.
Wala ina yin ka.
A'a, wannan koma. Ka je kawai, amma ba ka san mata sai da tsaba. Kana zuwa watsa mata, wallahi sai da ka tana caccaka.
Kuma mu da ke system.
Je ka, je ka, je ka. Da Ni ma bari je, ni ma na yi new cat.
Goma ne.
Allah, Allah, new cat.
To ka ga ko sai mu haɗe.
Yaya, wane ne? Ina da bako ne. Yaya?
Oga Tulu nake nema.
Oga Tulu? Me za ka masa?
Na kawo mai saƙon da ya ce in kawo mai.
Ok, to bani.
Ikon Allah. Ban san ki ba. Ban taɓa ganin ki ba. Kawai in ɗauki saƙon kuɗi in baki, biki san yadda muke gwagwarmaya muke faɗi tashi ba.
Tunani kake zan gudu maka da kuɗi ko kuma me, ko kuma rashin kunya zaka mun?
A'a, ki yi haƙuri, ba za a yi haka da ni ba, ba zan baki ba.
To bani.
Sai na gan shi riƙe.
Fito.
Me yake faruwa?
Na shi.
Sakon kuɗi ne na kawo ma da kace in ɗauko ma, kuma sai take cewa an bata.
To, sai me kuma?
Dama Tunda ka ce in wuce in tafi gida, saƙon iyalin naka ne nake tuna ma. Na san ka sha'afa.
Saƙon iyali?
Da zan taɓa musu da shi.
Ka je duk abin da ya ƙare a karɓi bashi, in na zo sai a biya. Kaji.
Mu je ba? Shiga mu je. Yara ba san darajar mutane ba.
To me za a kawo?
Me yake so?
Jollof rice.
Nama fa?
Kowanne.
Sai kuma me za a kawo maka?
Daidai abin da ka kawo mata shi za ka kawo. Ko kuma bashi kawai ɗan kawo mun coke ya ishe ni.
Ok, shi ke.
Azima, ke 'yar asalin wani gari ne?
Ni 'yar jihar Bauchi ce, cikin ƙauye. Wataƙila ma idan na faɗa maka garinmu, zai yiwu baka san garin ba.
Amma gaskiya ba ke kama da 'yar ƙauye ba saboda yadda kike haɗiyar abinci haka ban ɗauka daga ƙauye kika fito ba.
Ah, to su 'yan ƙauyen ba su da kyau ke?
A'a, ba haka nake nufi ba. Wato, komai naki abin ayaba ne da salonki da yanayin kwalliyarki shi yasa nake tunanin kai. Anya 'yar ƙauye ce kuwa.
Kuma gashi ni ban taɓa haɗuwa da kai ba. Kuma kana zuwa nan?
Nakan zo nan na ɗan ɗauki kwanan gida na wuce amma Allah bai taɓa sani da ke mun haɗu ba.
To amma in tambaye ka.
Eh.
Ka taɓa soyayya da wata a cikinmu ne?
Haka ne. A baya na yi sabo da wata, amma bayan mun samu saɓani tun daga lokacin ban ƙara yadda na saba da wata ba.
To in tambaye ka. Ba ka taɓa soyayya a bariki ba ne?
Na yi soyayya a bariki amma ban ji daɗi ba kuma ba zan ƙara ba.
Amma mu muna da alƙawari 'yan bariki, kai ka san da wannan.
Ba ku da wani alƙawari, halin ku ɗaya, ke dai ki ci abinci kawai.
Matar uba, matar uba, matar uba, ki gyara halinki. Diyar mijinki ai diyarki ce. Matar uba, matar uba, matar uba, ki gyara halinki. Diyar mijinki ai diyarki ce. Ɗan miji riƙe shi ɗanki ne. Ɗa na kowa ne matar uba. Ɗan kishiya da ɗanki karki rarraba. Waiwa ce matar uba, mai gallazawa ‘yar miji matar uba. Matar uba, matar uba, matar uba, matar uba, matar uba.
To, har yanzu dai baki gaya mun farashin ki ba.
Ina da tsada fa.
Haka ne. Ai tun lokacin da na ɗauko ki, na tabbatar da cewa mai tsada na ɗauka.
Waye? Ina zuwa. 30,000 ne kwana ɗaya. Idan kuma har da wuni, sai ka cike ƙofar ka bani 50,000.
Cap. To gaskiya dai ya kamata da yau idan zaki fita, ki riƙa rubuta farashin ki a goshin ki.
Wace irin sanarwa kuma?
To, saboda duk wanda zai tunkare ki ya tabbatar da sai ya biya ta banki sannan.
Ai.
Ai yanzu ma baka makara ba, za mu iya zuwa bankin ka ciro kuɗin sai mu dawo.
Ba kya buƙatan wannan. Ko da wata ɗaya za mu yi da ke, ina tare da kuɗin da zan baki.